Mu saƙon da muke cewa daga kan shi mataimakin shugaban ƙasa da yi waɗannan maganganu, da kuma duk wanda yake da ra'ayi irin nasa, da waɗanda ma muka suna ta maganganu da rubuce-rubuce, shine wato yana daga cikin kurakuran da musamman musulmin arewa suke aikatawa. Duk lokacin da aka waye gari wani shahararren fitaccen malamin addinin musulunci yana riƙe da wata hukuma ko wani aiki ko wata ma'aikata, ba ma mai fatan alkhairi, sai dai mu zo mu ta bibiyar shi da sharri, ba dan komai ba dan muna ganin kamar gazawa ne a ce malamin addini ko mai karatu yana riƙe da irin waɗannan mukamai. Wannan kuskure ne. Kuma mafi yawancin malaman nan namu na addini za ka samu ba wai ma gogewarsu kaɗai a layin addini yasa ake ɗaukar su a ba su mukamai irin wannan su riƙe ba. A'a, sai kaga sun haɗa gogewa iri biyu: gogaggu ne a addini kuma gogaggu ne a karatu na bibiyar su da sharri da maganganu munana. Professor Fasada Pakistan, wannan ne ya zo alhazai ta ƙasa, kujera ce da dama tun tuntun ya kamata a ce malamai na addini ake bawa suke riƙe wannan kujerar, don kujera ce da take da alaƙa da wani rukuni daga cikin rukunan addinin musulunci. Amma fa an yi lokacin da har wanda ba musulmi ba an taɓa ba ya riƙe wannan kujerar saboda rashin kishin shugabanninmu manya musulmai. Sannan sauran waɗanda ake bawa kuma musulman za ka samu ba su da alaƙa da karatun addini ko ta nesa ko ta kusa, sai a ɗauko mutum kawai wani kwamaret a boko kawai sai a bashi ya riƙe hukumar alhazai. Amma a bana, a wannan zamanin, a wannan shekarar, a wannan gwamnatin, aka ɗauko malamin addini fitacce kuma masanin ilimin addini da na zamani aka bashi wannan kujerar, amma kuma mu rasa da me za mu riƙa bibiyar shi sai da sharri. A yadda abubuwa suka yi tsada a bana da yadda abubuwa suka yi tsada a rayuwar nan, ya kamata a ce aikin kujerar aikin hajji ta kai miliyan 10 ko miliyan 11 ko 12. Kowa ya san miliyan nawa take a bara, kowa ya san miliyan nawa take a shekara 2 kafin bara, kowa ya san nawa aka biya. Daga kan miliyan 3 zuwa 4 ne fa a bara aka biya ta kusan naira miliyan 8, miliyan 6 wasu suka biya, wasu miliyan 7, wasu miliyan har 8. Amma fa a bana ba fa ƙaruwa kuɗin yayi ba, wanda a al'adar Najeriya kullum duk shekara abubuwa ƙarawa suke fa, ba raguwa suke ba. A bana fa ba a samu ƙari ba akan bara, kujerar Makka ba ta ƙaruwa fa, balma a kusan kowace kujera, kamar yadda profesa ya fito ya bayani, kusan kowace kujera an samu sauƙi na kusan kowane alhaji ya samu sauƙi kusan na naira 300,000 da wani abu. Don Allah, ci gaba a samu ko ci baya? Amma don me za mu riƙa bibiyar Pakistan da sharri? To ba za mu goyi bayan dukkan musulmin da ya fito yana maganganu a kan shi ba. Sannan ya zo da wani tsari da ba a taɓa zuwa da shi ba tun da ake hukumar, shine ya ce bai kamata a ce mutumin da ke Maiduguri yana biyan kuɗi ɗaya da wanda yake Lagos ba. Wanda yake Lagos bai kamata ya biya kuɗi ɗaya da wanda yake Sokoto ko Zamfara ba. Ya ce wanda ke Jigawa ko Kano bai kamata ya biya kuɗi ɗaya da wanda yake Kogi ko wanda yake Abuja ba. Ya ce ya kamata mutumin da ke Maiduguri zai tashi ta Maiduguri ya fi kowa samun sauƙin kuɗin tashi, domin shi daga nan kawai gaba za a yi, kaga daga nan jirgin gaba zai yi, saɓanin wanda yake ƙarshen Najeriya, Lagos misali, ko wanda yake Ondo ko wanda yake Kogi, kaga shi a Najeriya ma sai yayi wata tafiya. Kaga yanzu in zaka hawo jirgi daga Lagos zuwa Maiduguri, alal aƙalli ka biya naira 300,000 ko 400. To kaga ai bai kamata a ce don daga Lagos zuwa Najeriya da ya tashi gaba zai yi. Jama'a, ya kun gane lissafin? In ba mai ilimi ba ya zo da wannan lissafin? Tun da ai Najeriya ba taɓa gane wannan ba sai zuwan shi, amma kuma muna bibiyar shi da sharri. Da haka mu ba mu ji daɗin kalaman da mataimakin shugaban ƙasa ya yi ba, kuma ya yi wannan ƙoƙarin da yake ne ya taɓa Pakistan, yana so ya taɓa dukkan malaman Najeriya ne. Da haka mu ba mu ji daɗin wannan kalma ba, ko mun yi tir da ita, mun yi Allah wadai. Da haka muna wa Pakistan addu'a, Muna goyon bayansa 100%. Yawwa, Allah maɗaukakin sarki kuma ya ci gaba da horewa musulmi su ta biya, su ta zuwa aikin hajji. Kamar yadda Fakisa ya faɗa, ya ce koyo ya bar ma'aikatar ya kawo mata ci gaba ne ba ci baya ba. Mu muna fatan ma in Allah ya da ba zai bata ba, insha Allah shi zai ci gaba da riƙe ta har illa ma sha Allah. Wanda bai so kuma sai dai ya mutu.